فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه.
Haddar Alkur'ani baiwa ce da Allah Subhanahu wata'ala yake jefawa a zukatan wasu ɗaiɗaikun bayinsa. A ranar Asabar ɗin nan ne makarantar Halkatu Zaid bin Sabit da ke Na'ibawa ta gudanar da taron bikin saukar haddar Alkur'ani karo na farko a wannan shekara, wanda ɗaliban makarantar sama da 36 suka samu nasarar haddace Alkur'anin mai girma. Bikin, wanda ya gudana a harabar makarantar Adoyola da ke Na'ibawa, ya samu halartar al'umma daban-daban. Da yake jawabi yayin taron, daraktan makarantar kuma limamin masallacin Zaid bin Sabit da ke Na'ibawa, Sheikh Malam Bello Bala Usman, ya bayyana irin matakan da suke bi wajen samarwa da ɗalibai nagartacciyar haddar Alkur'ani mai girma tare da aiki da shi.
Ba shakka wannan rana ce ta farin ciki wanda tarihin rayuwarmu ba zai manta da irin wannan ranar ba. Wannan makaranta ta Halkatu Zaid bin Sabit, la kadiban, a zuciyata da nake faɗan cewa ban gamsu da cewa mun yi abin da ya dace ba. Sai dai wani zai iya gani ya ce yayi, wani ya gani ya ce kaza, amma har yanzu tafiyar mu ba mu sanya ɗan ba, insha Allah. Kuma wallahi azim ba mu da wani aiki sama da samar da makarantan Alƙur'ani masu aiki da shi. Don malamai suna cewa muna wani jil, muna wani zamani da aka raba ilimi da aiki. To wannan abin shi muke so mu shafe tarihinsa.
Malam Bello Bala Usman ya yi kira ga iyaye da su sake ɗamara wajen baiwa 'ya'yansu gudunmawar da ya kamata domin samar musu da ilimi mai nagarta.
Saboda haka ya uwa, mu sani wannan makaranta ba tawa bace, ba ta malaman bace, abin da muke.